Alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan ba ku manta ba, mun yi bidiyo da dama akan wannan platform investment mai suna Miner USDT, wanda wannan platform din platform ne wanda zaka zo kai depositing kuɗi a ciki, ko kuma in ce ka sanya investing na kwana 1 ko kwana 5 ko kwana 10 da sauransu. So suna yin wani event wanda za ga cewa gashi nan wurin sun sanya cewa event, wato yanzu suna murna na sun tara 10,000 followers a cikin wannan investment platform din, wanda sai suka ce to duk wanda ya recharging, alal misali in kai recharging $100, za a baka extra $6. Kuma kun san cewa dama za ka iya ka cire abinka a koda yaushe. Idan kuma kai recharging a $5,000, wai sorry, 5000 a USDT, za a baka 30 extra. In kai recharging 1000, za a baka 70 extra. In kai recharging 5000, za a baka 400 extra, har dai yanayin yadda dai abin ya kai. Sannan kuma in kana so kai magana da customer service nasu, ga Telegram channel nan wurin, kai tsaye za ka iya kai magana da su kuma za su baka ansa a daidai yadda ya kamata. So kawai in ka taba confirm zai wuce. So an kuke gani a nan wurin mun riga mun yi investing na 5 days ne. So kuma har yanzu dai muna jiran 5 days ya dawo. Idan 5 days ya dawo shine kuma za mu zo mu gwada yadda za ka yi a abin nan. So abin da nake so in gwada muku a cikin wannan platform din shine wannan platform din yana da matukar samun profit. Sai dai kawai ina so in gaya muku cewa duk abin da za ka yi investing, ka tabbatar da abin da ka san cewa ka je ka ƙara bincike akan shi ne, kuma ka ji cewa ka yarda da shi, kuma za ka iya investing a wannan shine sai ka yi investing. Ba wai muna forcing mutum ya investing bane, mu kawai muna review ne akan platform da sauransu. So kada ku manta da cewa dai kullun ka rinka shiga nan wurin kai claiming na reward ɗinka da ake baka na kyauta, wanda kuma wannan shi kyauta ne ake bada, zaka iya tarawa da shi. Minimum withdrawal na wannan platform din shine $10. Idan kana $10 zaka iya ka cire. Sannan kuma minimum depositing shine $10. So alal misali yanzu za ga cewa suna da investment wurare kala-kala. Gashi akwai na one day, wanda zaka iya minimum deposit na one day din shine $10, kuma zaka samu 0.4%, ko kuma in ce zaka samu 0.4. Idan ka taho nan ƙasa zaka ga cewa kuma suna da wani investment din shi ma, gashi nan wurin na kwana 5, wanda shine muka yanzu muka sanya $40. Idan ba za ku manta ba, a kwanakan baya da muka yi mun yi bidiyo akan shi, wanda kuma yanzu muna jiran yau, ina ga bai wuce kwana 2 ko kwana 3 ba zai dawo. Kuma sannan za mu bidiyo ta withdrawal din ya dawo, kuma za mu cire a gaban kowa, za mu yi live withdrawal. So idan ka taho ƙasa nan ma za ka ga cewa akwai na kwana 10, gashi nan wurin akwai na kwana 30, wanda kuma kowane za ka ga cewa akwai profit din shi da abin da za ka samu da kuma minimum deposit nashi na wannan platform din. So yanzu alal misali wannan in ka sanya $300 a kullum, za ka samu $24 har tsawon kwana 30 kenan. So kana iya kai times ga $24 so 30. So ya danganta da yadda ko nawa za ka gani. So amma dai abin da zan ga muku cewa in za ka investing, kada ka wuce irin na kwana 10 ɗin nan, domin yanayin idan kuma ka ga na kwana 10 yayi kuma, so nan sai ka zo ka ƙara yin wani domin ka koyi dai yadda abin yake. So alal misali in ka taɓa wurin investing ɗin nan ma za ka ga cewa gashi nan wurin duk abin da na gama bayani ne yanzu. Idan ka taɓa wurin share ɗin nan kuma, nan inda za ka ɗauki link ɗinka ne kai sharing to Telegram da ina ne da duk wani wuri inda ka san cewa za ka iya kai sharing, wannan wurin shine. So kayan nan wurin zan gwada muku a wani irin benefit ake samu da wannan platform ɗin, ko kuma in ce dai wani irin incomes ake samu. So alal misali in ka taɓa wannan investment transaction ɗin, wannan wurin investment ɗinka ne. So idan ka taho wannan wurin za ku ga wani wuri gashi nan wurin transaction details. A nan wurin za ka ga cewa me kake samu da kuma me yake fita. So in ka taba shi kamar haka, za ku ga cewa gashi nan wurin yanzu a checking in gift, wato taba wannan da ne ta yanzu na samu gashi nan 0.1 USDT. Wannan kuma commission cashback ne, kamar alal misali a ce wani ne wanda ne inviting shi kuma ya je yayi task, ko kuma a ce yayi depositing, shi na samu wannan 6 din. Wannan kuma za ku ga cewa withdrawal ne. Wannan na yi placing withdrawal a ƙarfe gashi nan ina ga tunanin 3 ga watan 6, sannan 0.47. In ka lura za ka ga cewa gashi nan wurin 0.50. So kun ga cewa minti 3, cikin minti 3 kenan ne receiving. So idan ka taho nan ƙasa za ku ga cewa da gift ne da dai wani withdrawal amount da sauran abubuwa. So wannan tsarin shi haka yake. So kuma idan ka taho nan wurin za ka ga cewa akwai wurin sharing, wanda kai tsaye nan wurin zaka ɗauki link ɗinka domin kai sharing ɗin shi ga mutane. Alal misali na copy link ɗina kamar haka. Idan ina so in yi sharing ɗin shi a Facebook ko a Telegram ko wani wuri, so kai tsaye kawai zan shigo cikin, alal misali a ce Facebook ɗina, ko kuma in ce a nan wurin cikin WhatsApp ɗina ne. Kawai sai in zo in danna group. Da na zo in danna group, zan duba in ga to da wani group da wani group nake so in yi sharing. Kawai zan taba shi kamar haka, kawai sai in danna share. So da ka taba share za ka ga cewa ya tafi. Kuma ina iya zuwa nan ma in danna shi ma, in danna share haka alal misali. So ya rage da kai, kana iya ka rubuta wani bayani yadda mutane za su Fahimci cewa shin menene kake sharing da sauransu. So bayan nan wurin kuma ina so in yi sharing a Telegram. Wannan Telegram channel ɗina ne kawai, shi ma ina iya tabawa kawai in yi sharing a cikin shi. Alal misali, kawai ina so in yi sharing shi mana a Telegram ne, kawai sai in yi sharing kamar haka. So na yi sharing a Telegram, kuma in ina so zan iya tafiya kuma in yi sharing again kuma a sauran duk wasu dai platform da ke gare ni, Twitter ne da ina ne da ina ne, su ma zan iya sharing domin mutane in suka samu zaka ga cewa kuma ka samu abun nan. So alal misali, in kana so ka registration na wannan platform din, kai tsaye da ka shigo cikin Telegram channel namu, za ka cewa ga link ɗin nan wurin mun aje a, sannan kuma mun ce "Click register to your own link". So za mu aje link din Telegram channel namu, wanda wannan shine Telegram channel namu, gashi nan wurin, Kaita Online Tech. Kai tsaye zaka iya ka join cikin shi, wanda kuma zaka samu akwai labarai kala kala, ko kuma in ce akwai investment platform kala kala da ke gare mu, wanda a ciki zaka samu platforms kala kala wanda zaka iya kai join kuma ka rinka samun kuɗi online. So idan ka dawo kuma nan wurin, zaka ga cewa kawai sai ka taba nan. So alal misali, yanzu muna so mu ƙara investing na $20. Alal misali, zamu taho nan kawai, da mun zo nan wurin zamu taba nan wurin invest. In muka taba invest, alal misali zamu yi depositing. So in kana so ka depositing, kawai zaka zo ka taba wannan wurin deposit. Da ka taba shi kamar haka, deposit, sai ka ɗauki wallet address ɗin ka nan wurin, gata, kawai sai ka copy wallet address. Da ka yi copy wallet address, sai ka dawo cikin inda kake da USDT ɗinka. Anan ina da shi, kawai zan taba a cikin Trust Wallet ɗina. Da na taba, sai in taba send, sai kawai in taba paste, sai in sanya $20, sai in taba continue. Ina taba continue, kawai zan dan bashi lokaci ne domin ya gama synchronization ɗin shi. Da zaran ya gama synchronization ɗin, sai in ƙara danna done, sai kuma in taba nan wurin shine kuma zan dan jira shi. Shi ma kawai za ka ga cewa gashi nan 20 USDT ɗin ya fita ba tare da wani bata lokaci ba. So zan yi refreshing in ya fita daga nan wurin, sannan kuma mu koma can. So da mun yi wannan, za ku ga cewa gashi nan wurin ya fita. Sai ka dawo nan wurin kawai ka danna back. So da ka danna back nan wurin, sai ka dan yi refreshing na wasu 'yan mintuttuka, za ka ga cewa a wannan USDT ɗin da muka sanyo za ta shigo a cikin wannan wallet ɗin. So kai tsaye za mu ɗan ƙara refreshing domin san cewa za ta shigo a cikin wannan wallet ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. So bari mu ɗan ƙara refreshing mu gani. Kun duba kawai za ku ga cewa gashi wannan 69 ɗin, wato a 20 TR, sorry, 20 USDT na sanya ta shigo. Za ku ga cewa da ina da 40 ne something ne, yanzu kuma ya koma 69. So kai tsaye kawai abin da za ka sai ka zo ka shiga wurin wannan experience sai ka taba invest. So ka taba invest, sai ka ƙara tahowa nan ƙasa. Da ka zo nan ƙasa, sai ka sanya shi, gashi nan, kawai sai ka sa 20. Da ka sa 20, kawai sai ka danna confirm. So za ka lura cewa idan ka sa $20, za ka ga cewa a idan ya kai kwana 5 za ka samu $4, a ita ce profit ɗinka, wanda kuma da ya kai kwana 5 za ka iya cire wannan $4 ɗin tare da kuma wannan $20 ɗin naka. So alal misali, nan wurin kawai sai ka zo ka taɓa wannan confirm ɗin. So da ka taɓa confirm kamar haka, za ka ɗan bashi lokaci, kawai za ka ga ya ce maka "Successful purchased". So yanzu kawai ya riga ya yi purchasing na kwana 5. A nan wurin za ku ga cewa na yi purchasing life cycle na kwana 5, nan ma yanzu na ƙara na kwana 5. Wato kun ga cewa in 5 days wannan zai dawo nan da kwana 5, wannan kuma shi ma yanzu cikin wannan kwana 5 ɗin har na samu 7.2, tunda wannan ina tunanin ya kai kusan kwana 3 da na yi shi. So wannan na yi shi a wannan ongoing ɗin da na yi shi, na yi shi 31 ga wannan watan, ga watan da ya wuce. Yanzu kuma yau muna 4 ga wata. Kun ga cewa duka duka bai wuci kwana ɗaya kila ya rage ba ina ga, ko kuma in ce kwana 2 a wannan ya dawo. So haka tsarin yake, wanda kuma da ka dawo baka nan wurin zaka ci gaba da kuma duk wani abu da za ka yi. Wanda kuma in kana so kai sharing, shikenan, zaka taba nan wurin share. In ka taba wurin share, kamar yadda na gwada muku ne, kawai zaka ɗauki link ne ka je kai sharing din shi a duk inda kake so kai sharing. So bayan nan wurin kuma zaka ga cewa idan ka tashi kana so kai withdrawal, kai tsaye kawai zaka zo ka shiga wurin withdraw. Kamar yadda na gwada muku, na yi bidiyo dama akan withdrawal, kawai zaka taba nan withdrawal. So idan kana so kai withdrawal, alal misali kamar nan, saboda yanzu ina da duka duka 6 a 6.1, ba zan iya withdrawal ba, dole minimum withdrawal shine 10 USDT. To tunda ina da 6.1, kun ga cewa ba zan iya withdrawal ba. So amma idan muka tashi bidiyo na bayan duka komai da komai ya dawo, za mu bidiyo na withdrawal, kuma za ku ga yadda ake withdrawal da komai da komai. Daidai na san cewa mun yi bidiyo akan yadda ake withdrawal na wannan platform din, so amma dai za mu ƙara yin wata domin ku ga yadda ake withdrawal. So kai tsaye bayan kai wannan, za ka ga cewa za ka komo home. So yanzu kawai za ka iya ka jira shi har nan da kwana 5. Da kwana 5 yayi, za ka ga cewa abun nan ɗinka ya dawo, a profit ɗinka ya zo da komai da komai duka naka ya haɗu. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. A idan kuma ka dawo nan wurin, za ka ga cewa akwai reward introduction, akwai me, akwai dai information kala kala na wannan platform din, wanda kuma insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon bidiyon ka ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu zarar mun ɗaura. Mun gode.